أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna roƙo Allah subhanahu ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'il lasam. Kar a manta, yan uwa masu albarka, a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa zarar mun ɗora. A wannan mako mai albarka muna sati na 23, wato mai na 23, za mu magana akan zaitu shajaratu shayi, wato man shajaratu shayi, wato tea tree oil a turance, a jikin ɗan adam da kuma illolin da yake haifarwa idan aka yi amfani da shi ba ta hanyar ta dace ba. Shi ma yana da nasa illolin da yawa kuma yana da fa'idoji da yawa. Za mu ambaci fa'idojin kafin mu je kan illa. Shi ma a taƙaice za mu yi bayani. Na farko, ilajin hubbu shabab, yana warkar da ƙurajen fuska, wato pimples. Na biyu, taftihil bashara, yana gyara wato fata. Na uku, tanzima ifzazu ziyutul bashara, yana tsaftace wato wasu mayuka da wasu mata suka yi amfani da su. Insha Allah idan mace tana amfani ta tsinci kanta ta yi amfani da wani mai ya ɓata mata fuska, idan tana amfani da wannan, insha Allah zai gyara mata fuska ko jikinta insha Allah. Na huɗu, taftihil bashara wa izalatul buqatil jildi, yana gyara fata kuma yana kawar da wato ƙuraje, baƙaƙen ƙuraje da suka ɓatawa mace ko namiji fuska ko jiki. Na biyar, taqalili min al'arad amrad jildi, yana karanta wato bujuro da cutukan fata, wa min hamar al, da abin da ya shafi wato cutar akzamiya. Wasu videos da muka yi bayani a baya mun nuna wato cutar akzamiya wa sadafiya da ta sadafiya, wato wasu cutuka ne za a gansu kamar su ba kuturta ba, su ba irin zabaya ba, haka za a ga cutar ga ta nan ba ta da kyan gani yadda ya kamata. Na shida, taƙalili a halatin sauda, yana karanta wato abin da ya shafi wani tabo-tabo ko wani baki-baki a ƙasan idanuwa. Na bakwai, tanzimin ifrazu ziyutul bashara, yana gyara wato abin da ya shafi fata, mayukan da wasu suka yi amfani da shi ko wata yi amfani da shi ya ɓata mata fuska, idan tana amfani da shi insha Allah za ta samu, zai gyara mata fata. Yan uwa masu albarka, waɗannan su ne kaɗan daga cikin wato amfani da tea tree oil yake yi. Sai kuma abin da ya shafi fa'ido, wato hanyar da za a sarrafa shi ta hanyar magani. Min anwa'i zuyutin naqa allati yumkin istikdamaha, wato idan za a yi amfani da shi akwai wasu mayuka da ake iya ci da su, wato zuyutun naqa. Wasu ba sani ba, shine kafin mu zo yadda za a yi amfani da shi ta hanyar magani, shine akwai, in an ce zuyutun naqa, kamar zaitu jawzul hindi, man kwakwa, man jojoba, man zaitun lansu wato almond oil, sai kuma zaitu zaitun. Waɗannan su ne zaitun naqa ko da sauransu. Da haka تتضمن طريقة استخدام زيت شجرة الشاي tea tree oil للوجه والبشرة قيام بالتخفيف أولا باستخدام أحد زيوت الناقة. Wato yadda hanyar da za a yi amfani da tea tree oil ta hanyar gyara fuska ko fata, mutum zai tsayu akan farko zai samu wasu zuyutu naqa wanda muka karanta kuma za mu karanta su. Hais yansuhu bi takhfifi ɗaya wahid wa isna qitrat min zaiti shajarati shayi ma'a 12 qitrat min zuyutin naqa aw arba'a wahid. Wato za a yi amfani da na tea tree oil, za a zuba ɗigo ɗaya ko biyu, sannan kuma a yi amfani da ɗigo 12 na waɗannan mayukan, wato ko dai a samu man kwakwa ko man jojoba ko man almond oil ko man zaitun. In sun samu ne a haɗa waɗannan guda huɗu tare da wannan tea tree oil ɗin, za a yi amfani da su in sun samu ne. Kuma mutum ba da hali, sai ya ɗauki ɗaya daga cikinsu sai ya amfani da su. Sai hanya ta biyu, ilajin hubbu shabab bil asl wal laban wa shajarati shajarati wa zaiti shajarati shayi. Wato hanya ta biyu zai yi amfani da wato zuma da nono Da kuma tea tree oil wajen gyara fuska, abin da ya shafi pimples. Za a tamzij isnain aw salasa qatrat min zai shayi, za a zuba ɗis biyu, ɗis ɗis ko ɗis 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 uku na tea tree oil da tare da wato cikin babban cokali ɗaya na zuma da ƙaramin cokali ɗaya na nono wanda dai muke sha. Yudau khalli al mantiqatul musaba bi hubbi shabab, sannan idan an kwaɓa sosai sai a shafa inda pimples ɗin suke. Ya turuku limuddati 20 daqa'iq, za a bar shi tsawon minti 20. Sun mai gasu waje bil ma'i, sannan a wanke fuskar da ruwa. Wa yukarru zalika marratan yawmiyan, za a maimaita kamar sau biyu a rana. Kar a yi gaggawa ɗan uwa, matsalar mutane gaggawa. Sai hanya ta uku ta ƙarshe, li'inayatil bashara, domin kula da fata, bi zaiti jojoba wa tsamatama wa zaiti shajar shayi. Idan mutum yana son ya gyara, musamman 'ya'ya mata, idan suna son su gyara fata su, za su yi amfani da man zaiti jojoba ne da ruwan tumatir da kuma man tea tree oil. Tare su habba tsamatama bi istikdamul khiyar, bi ma'ana za a yayyanka wato tumatir a matsa ruwan, sannan kuma za a zuba taqaddu wahidan milqatin sagira min zaiti jojoba, za a zuba cikin ƙaramin cokali na man zaiti jojoba ma arba'a qatrat min zaiti shajarati shayi, tare da ɗisa wato ɗigo huɗu na tea tree oil a ciki. Wa min summa tudafu tsamatama, sannan sai a zuba wato ruwan tumatir ɗin a wato a markaɗa su ko kuma a kwaɓa su sosai su kwaɓu. Yuda'u maziji alwajhi, za a shafa wannan a fuska. Wa yatruku limuddati 10 daqa'iq, za a bar shi zuwa minti 10. Wa yashful wajhu bil ma'il fatir, sannan a wanke da ruwan ɗumi. Wa yatruku hatta yajifu, sai a bar shi har sai ya bushe. Wannan shine a taƙaice. Yan uwa masu albarka, sai abin da ya shafi wato illolin da yake haifarwa. Min adrarin zaiti shajarati shayi alwajhi wal bashara, sai daga illolin da yake haifarwa tea tree oil, abin da ya shafi fuska da wato jiki, idan ba a yi amfani da shi hanyar ta dace ba. Tahijil jildi, yana lalata fata. Na biyu, jafafil bashara, yana busar da fata. Na uku, hikkatul jilda, yana kawo cutukan fata. Na huɗu, shu'uru bi harqu fil bashara, mutum zai riƙa ji a jikinsa fata cikin namansa ko cikin fatarsa yana da zafi. In kun duba za ku ga duk kimiyya, wato duk gwargwadon abin da aka za ku ga shi wannan tea tree oil ɗin, za ku ga kaɗan ake zubawa, kaɗan ake zubawa, ko a ce ɗigo biyu, ɗis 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 ɗis, ko kuma a ce ɗis ɗis. Ina fata an gane. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ba su lafiya. Yan uwa, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.